Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi gargaɗi a gurin sallah ga wanda suke aikata irin wannan ababuwan. Dan uwana, wannan saƙo ne daga manzon Allah, ya zama dole ka tura ma al'umman manzon Allah ta ji domin ta amfana. Duk wanda ya tura da wannan saƙon, Allah kaɗai ya san iya kwatankwacin ladansa a gurinsa. Sannan a matsayinka na musulmi ya zama wajibi idan aka ce wannan saƙo ne na manzon Allah, ka tsaya ka saurara, sannan ka isar da shi zuwa kan jama'ar manzon Allah su amfana da shi. Akwai mutanen da suke yin wannan ababuwan da zan faɗa da yawa a gurin sallah, amma ibadarsu tana rushewa, su ba su sani ba. Duk da mun san sallah tana ɗaya daga cikin ginshiƙin addinin musulunci. So don haka zan faɗa muku wannan ababuwa da mutane suke yi, sallar su ba karɓaɓɓa ba ce, amma ba su san wannan ba. Abu na farko shine a gurin yin sujjada. A gurin yin sujjada, lokacin da kake kai goshinka ƙasa, akwai wanda ba iya haka yake tsayawa ba, haka ake son tafukan ka su taɓa ƙasa sosai haka. To akwai wanda zaka ga ya ɗora wannan, hatta nan ɗin shi sai ya kwantar da shi haka akan ƙasa. Wannan abun haramun ne, kuma duk wanda yake irin wannan ibadar yana rusa ibadar shi ne. Sai abu na biyu, mutumin da yake zuwa gurin duk idan ya kai ruku'u ya ɗago, duk idan ya sujjada ya ɗago, duk idan ya ruku'u ya ɗago, ba yana dogara ƙafafuwansa ne haka. Zan ɗora muku ku gani, yana ɗora ƙafafuwansa haka, ma'ana yana ɗora mazaunansa akan diga-diginsa ne haka. Duk mai yin irin wannan sallar gaskiya yana rusa sallar shi, sallar shi tana da matsala sosai sosai. Sai kuma mutumin da yake yin sallah idan ya zo gurin zaman tahiya, madadin ya haka ya tsaye da yatsan shi guda ɗaya cewa Allah ƙwaya ɗaya ne, sai ya kama haka da yatsan shi. Wani ma duka biyun yake yin haka. Lalle wannan shi ma sallar shi tana da kuskure, tana da gyara. Sai kuma mutumin da in ya zo gurin sallama za a ga ya haka, assalamu alaikum. Lalle wannan shi ma sallar shi tana da gyara. Abin da ake so ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. So duk mutumin da ya san yana irin wannan ababuwan, ya sani cewa sallar shi fa tana rushewa ne. Ita kuma sallah ita ce gaba ɗaya ginshikin addini. Da ka cire la ilaha illallah Muhammadun rasulullah sallallahu alaihi wasallam harshen shiga musulunci, to sallah tana daga cikin ginshikin addini. Na kawo mana wannan ne domin mu ƙaru, saboda mu gudu tare mu tsira tare. Duk mutumin da ya gyara a rayuwar shi, duk mutumin da ya gyara, kai ka tura masa ya ji ya gyara, kai ma Ubangiji zai yanke maka bakin ciki, kuma Allah zai gyara maka wasu ɗabi'unka ba tare da ka sani ba, Allah zai maka afuwarsu. So na faɗa muku, barin ƙara faɗa, mutumin da zai zo gurin sallah idan ya kai goshinsa haka, sai ya ɗora hannuwansa haka, bayan ya ɗora haka kuma nan ɗinsa duka zai ɗora a ƙasa. To wannan sallah tashi gaskiya ya rusa ta. Sai mutumin da kuma idan ya zo gurin zaman tahiya baya yin zaman tahiyar da ya kamata. Abinda ake so, ɓangaren ka na ɓangaren hagu ka zaunar da shi sosai, mazaunan ka na hagu su zauna sosai, sai ka maido ƙafafuwanka gefe ɗaya. Amma sai ka ga wani wai ya dogara ƙafafuwansa haka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana wannan zaman raƙumma da mutane ke yi, a manzon Allah ya hana gurin sallah. A duk abin da aka ce manzon Allah ya hana a cikin addini ka je kai, to addinin ka ya rushe. Ko ka sani ko kada Allah ya sa ka sani, in dai kai irin wannan sallar, wallahi sallar ka ta ruhi. Dan haka ka kiyaye da wannan zama ake yi a inganta. Sannan sai mutumin kuma da ana sallah kafin wai liman ya kai goshi shi ya kai, kan liman ya dago har ya dago, shi ma wannan yana rusa ibada shi gaskiya, ibada shi ba karɓaɓɓa bace ba. Da haka jama'a ya zama dole a kula da sallah. Sallah tana daga cikin abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karɓo mana masu muhimmanci. Sannan kuma a ɓangaren gurin yin sallah ya zama dole mutum ya kiyaye da lokacin yin sallah. Sallah tana hana ayyukan alfasha. Sallah tana rusa ayyukan barna na zunubai na mutum. Idan har ka kiyaye da lokacin sallah, zaka ga ka komo ta iyayenka. Duk abin da Allah baya so, zaka ga Allah na nisanta ka da wannan abin saboda hasken yin sallan nan. To don haka in kana yin sallah kuma ba ta karbuwa, me amfanin yin ta? Ai ba ta da amfani. Ana son yin duk aikin da zaka yi, ko zunubi dan lada ake yi, in ba lada a bari yafi. To ita kuma sallah gaskiya, sallah abubuwan nauye-nauyenta suna da yawa ne, amma ba kowa ba ne ba yake fahimtar yanayin yin da take. Ba wai kawai iya yin niyya ba ne bai yin sallah, a ayyukanta a aikace ne, a aikace suke. So don haka idan mutum ya zama na cewa yana yin sallah ba daidai ba, an ce ibadar baccin malami ya fi ibadar jahili. Jahili ya shekara 1000 yana ibada, Malami ya kwanta ya bacci, ƙara wannan malamin da bai yi ibada nan bai kwanta yana bacci da wannan jahilin da ke ibada. Saboda shi Allah ya ce ta'arfuli qabla an tabuduni, ka sanni kan ka bauta man. To ya ake bautar Allah? Sai an nemi masana malamai wanda za su fahimtar da kai ga yinda sallah take, ga yinda ibada take. Amma abun mamaki, sai ka ga ranar Juma'a idan ka je masallacin Juma'a, sai ka ga duk mutane suna yin wannan zama, suna ɗora duwawunsu a saman duga-diginsu, duk gasu nan barkatai. Sallar su gaskiya ta rushe. Ba wannan ba sallah bace, ko kai ko ka sani ko baka sani ba. In baka sani ba, yau an gaya ma, ka gyara. Dan wallahi duk mai wannan sallai, sallar shiru sassa sallah ce, ya bari. Da wanda sai an gama sallah, sai an zo gurin tahiya, haka zai tsaye tsaye sai ya kama haka. Allah ƙwaya da Allah ƙwaya ɗaya ne, haka ake so ka yi. Ko kuma kaga yana ma yatsu biyu haka, kaga Allah ya koma biyu kenan. So dan haka sai a kiyaye da wannan sai da yatsa ake haka a nuna girman Allah, a kaɗai ta Allah ƙwaya ɗaya shine abin bauta mawa. Ubangiji Allah ya ba mu ikon ganawa. Duk wanda ya tura da saƙon nan gaba, Allah ka yaye masa bakin cikin duniya da lahira. Ni ma da na yi ƙoƙari na faɗa wa mutane, saboda ina da kafar da zan iya isar da saƙon nan ya je a kunnuwan al'umma don su gyara a ƙaru. Ubangiji Allah, ina tawassali da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ka ƙara bani ikon isar da saƙuna na manzon Allah zuwa ga al'ummarsa domin su gyara. Allah ka ba mu ikon kawo mutane abubuwan da za su ƙaru na taimako. Ina ma kowa fatan alkhairi.